Mani ita ce mahaifata, ita na sani, ita Allah ya bani in jagoranta, ita Allah ya bani amana, kuma zan yi bakin ƙoƙarina don ganin Mani ta ci gaba, in ji Durbin Katsina Hakimin Mani. Alhaji Umar Babani Isa Mani ya bayyana haka a ranar Lahadi, 25 ga watan 12 shekarar 2022 a lokacin da yake jagorantar bikin shekara-shekara da gidauniyar Mani District Development Association (MADDA) ke shiryawa domin tattara kuɗaɗe daga masu hali don samar da abubuwan ci gaba a ƙasar ta Mani. Da yake gabatar da jawabinsa, shugaban ƙaramar hukumar Mani, Dr. Yunusa Bagiwa, ya ce wannan abu da masarautar Mani ke shiryawa ƙarƙashin jagorancin wannan babban jagora, Durbin Katsina Hakimin Mani, wannan abu ne mai kyau kuma abu ne wanda duk wanda yake da hali ya kamata ya sanya hannu don kawo ma wannan ƙaramar hukuma ci gaba. Daga ƙarshe ya bayyana cewa a shirye yake gwamnatinsa ta ba da duk kowace gudunmuwa domin ganin wannan abu ya ci gaba. Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, uban ƙasa kuma uban ƙungiya, Durbin Katsina Hakimin Mani, Alhaji Umar Babani Isa Mani ya ce.
Ƙungiya umarni ne daga mai martaba sarki, kuma duk abin da ya zo daga wajen mai martaba sarki mun san abu ne wanda zai amfane mu, wanda zai amfani jama'a, wanda zai amfani jama'a daga sama har ƙasa. Alhamdulillahi, kuma tun daga lokacin da Allah ya sa aka wannan ƙungiya wanda mai martaba ba da umarni, mun yi ƙungiyoyi da dama kafin wannan ƙungiya. To amma wannan ƙungiyar sauƙin sa mata albarka mai martaba ya yi, mu ko muka riƙe, kuma kuka riƙe, kuka ba mu haɗin kai, shi yasa take ci gaba. Muna jin daɗi ƙwarai da gaske, kuma da muku godiya ƙwarai da gaske saboda irin haɗin kan da kuke ba mu. Muna tare da ku, kuma kuna tare da mu. Duk abin da zai zo da ci gaba, muna fatan Allah ya taimake mu mu kawo shi a wannan gunduma ta Mani.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu a wajen taron. Daga cikinsu akwai wakilin Durbin Katsina Hakimin Mani, Alhaji Yawu Isa.
Da kuma ba ƙaramin al'amari ba ne da ci gaba, saboda a zahiri matasa sun sa wannan ranakun a ranar a cikin rayuwarsu, sun sa ta a ransu tun kafin zuwa wannan lokacin. Kowa ke taɓa rayuwar cewa wannan ranar za su. To mun tabbata hakan kan da ake nema da goyon baya za a same shi cikin wannan tafiya da ake. Kuma duka al'ummar ƙasar Mani ana umarta su ba da gudunmuwarsu don ganin irin yadda abubuwa za su ci gaba.
Taron ya samu halartar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Mani da Bindawa, tsohon mataimakin shugaban 'yan sandan Najeriya, Murtala Usman, ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Mani da Bindawa, Honorable Ahmad Yusuf Ayid Doro, shugaban Jami'ar Umaru Musa Yar'adua, Farfesa Abdulhamid Ahmed Macika, da sauran al'umma maza da mata. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Kabir Jani, Mobile Media Crew.